Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
In kin amince, ba sai kin ce komai ba, to kawai zan zartar da hukuncina ne a kanku. Carab sai Yazirina ta ce, "A'a, abin da ta faɗa akwai ƙarya da yawa a cikinsa, da ita da manyan sarakunan duniya. Suna son su mallaki wannan dukiya ne saboda kawai su ci gaba da zalunci a doron ƙasa. Ni kuwa wannan dukiya tawa ce, gado na ne, zan mallake ta don amfanin kaina ni kaɗai." Ko da jin haka sai Jarumi Darusu ya ce, "Ai ke ma ba adala ba ce, kin zama azzaluma kamar su. Duk ɗan adam ɗin da yake son dukiya mai tsananin yawa irin wannan don amfanin kansa shi kaɗai, ba zai taɓa zama mai tausayi da jin kai ba. Wai shin abin tambaya a nan shi ne, shi kansa mahaifin naki ta yaya ya tara wannan ɗimbin dukiya?" Ko da jin wannan tambaya sai jikin Yazirina ya yi sanyi ainun. Ta yi shiru ta kasa cewa komai. Jarumi Darusu ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Shari'ar da zan yi muku ita ce, daga yau na hana yaƙi a tsakaninku tunda a kan taswirar zuwa ƙoƙon taskar ajali kuke yi. In dai ƙoƙon taskar ajali kuke son zuwa, ni na san hanyar da za a bi a je can. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa na shiga har cikinsa kuma na fito a raye cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani abu ya taɓa lafiyata ba." Ko da jin wannan batu sai Sarila da Yazirina da Mujahid suka zazzaro idanu suka ƙura wa Darusu idanu cikin alamar rashin yadda. Ko da ganin haka sai Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Na fuskanci cewa ba ku yarda da wannan labarin da na baku ba tunda kuna mamakin cewa na shiga cikin ƙoƙon taskar ajali kuma na fito a raye. To me yasa ba ku yi mamakin irin wannan abubuwan da na yi ba na jaruntaka da al'ajabi a gabanku? Ya zama cewa sihirin tsafinku ya kasa tasiri a kaina. To ku sani ni Ubangijina ne yake ba ni taimako da kariya a kan dukkan al'amarina. Ni ba dukiya ce a gabana ba, ba ko mulki, abin da yake Ni ba dukiya ce a gabana ba ko mulki, abin da yake gabana kawai shine Ubangijina da addinina. Ku yi mini alƙawari cewa za ku karɓi addinina idan na raka ku har cikin ƙoƙon taskar ajali kuka sami wannan dukiya." Ko da jin wannan tambaya sai Sarila da Yazirina suka kalli junansu sannan suka kalli Mujahid, aka rasa wanda zai ce wani abu. Darusu ya ce, "Idan kun yarda da hakan akwai sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin kuwa shine za ku ceci kanku da ƙarfin damtsenku, iya yaƙinku da ƙarfin sihirinku. Ba zan taimake ku ba face na ga za ku rasa rayuwarku ko dukiyarku." Ko da jin wannan batu sai Sarila ta numfasa ta ce, "Bari mu yi shawara tukunna." Tana gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye ta ƙarasa inda Yazirina da Mujahid suke, ta ja su zuwa gefe ɗaya. Sarila ta dubi Yazirina ta ce, "Ya kike gani, shin kin yarda da tayin da Darusu ya yi mana? Idan kin yarda akwai matsala ɗaya. Matsalar kuwa ita ce idan har muka karɓi addinin Darusi to fa za mu mallaki wannan dukiya ne kawai, amma ba za mu sami sihirin da ke jikinta ba na mallakar duniya gaba ɗayanta. Saboda tsafi da addinin Darusi ba sa haɗuwa a waje guda." Ko da jin wannan batu sai hankalin Yazirina ya ɗugunzuma ta ce, "To menene amfanin duk wahalar da mahaifina ya sha kenan wajen tara mini wannan dukiya da sihirce ta? Ya yi ne domin na sami ɗaukakar da ta fi ta kowa a duniya. Ba na baƙin ciki ke ma ki amfanu da wannan dukiya tunda ba ki san kowa ba a duniya face mahaifina. Shi ne uwa da uba a gare ki. To amma ta yaya za mu ci gajiyar wannan gagarumin aiki da mahaifina ya yi idan har za mu karɓi addinin wannan baƙon jarumi?" Ko da Yazirina ta zo nan a zancenta sai Sarila da ta dubi Mujahid ta ce, "Kai meye shawararka?" Mujahid ya ce, "Ai tuntuni na nuna muku ra'ayina a kan wannan baƙon jarumi, daga yanzu zuwa koyaushe zan iya karɓar addinin nasa." Ko da jin haka sai Sarila ta murtuƙe fuskarta ta daka wa Mujahid harara ta ce, "Kai ba abokin shawararmu ba ne, ba mu wuri na yi shawara da 'yar uwata." Cikin sanyin jiki Mujahid ya tafi ya bar su. Tafiyarsa ke da wuya sai Sarila ta dubi Yazirina ta ce, "Za mu jefi tsuntsu biyu ne da hoge ɗaya. Za mu je taskar ajali da taimakonsa kuma za mu yaudare shi a matsayin za mu karɓi addinin nasa. Da zarar mun isa can ɗin sai mu shammace shi mu kashe shi. Kin ga kenan ba za mu bar aikin Baba ya tafi a banza ba. Duk da cewa ni ce gaba da ke a shekaru, na yi miki alƙawarin cewa in dai muka sami wannan nasara zan zama ƙarama ke ce babba kuma zan zama mai biyayya a gare ki." Ko da Sarila ta zo nan a zancenta sai Yazirina ta yi shiru tana tunani da nazari har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ta ɗago kai ta dubi Sarila ta ce, "Na amince da hakan.
Amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine ni ba zan sa hannu akan batun kashe wannan baƙon jarumin ba. Na bar miki komai a hannunki. Sarila na jin haka sai ta kamu da tsananin farin ciki ta ce, na yarda da hakan. Nan take su biyun suka ɗunguma suka je wajen jarumi da Rusi. Sarila ta dube shi ta ce, mun yarda za mu karɓi addinin ka muddin ka kai mu taskar ajali. Ko da jin haka sai shi ma da Rusi ya kamu da matuƙar farin ciki kuma ya amince a kansu cewa da yin wannan tafiya gaba ɗaya a tare ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa. Kowa ya shiga shirin tafiya, sai da kowa ya kammala tsaf sannan Sarila ta dubi jarumi da Rusi ta ce, tun da kai ne ka san hanya sai ka wuce gaba ka yi mana jagora, amma ina so ka gaya mana yanzu daga nan zuwa can ƙoƙon taskar ajali tafiyar kwana nawa ce? Ko jin wannan tambaya sai jarumi da Rusi ya murmushi ya ce, ai ba batu bane na kwana nawa ba, sai dai ke ce na wata nawa. Aƙalla sai mun shafe wata 7 muna tafiya ta cikin mugayen dazuzzuka, manyan birane kuwa guda uku ne a gabanmu, kuma a kowane birni akwai wata mummunan masifa da ta addabe su. Dama na ƙudirce a raina cewa zan taimake su ba sai na dawo, saboda dama na san cewa burina ba zai taɓa cika ba a wannan nahiyar face na zo na riske ku. Ko da jarumi da Rusi ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sarila, Izire da Mujahid ya ɗugunzuma ainun, ba don komai ba sai bisa jin doguwar tafiyar da ke gabansu har ta kimanin tsawon watanni 7 da irin masifun da za su fuskanta a kan hanyar tasu. Uwa uba kuma sai batun garuruwa uku da suka ji cewa dole sai sun bi ta cikinsu, kuma akwai bala'in da yake damun garuruwan uku wanda jarumi da Rusi ke son magance su. Cikin alamun tsananin damuwa da Zina ta dubi Mujahid ta ce, kai ni fa na fara sarewa, wai shin ma menene tabbacin cewa za mu tsira da rayukanmu a cikin wannan tafiya? Lalle kowa ya ci zomo to ya ci gudu. Kuma babu wani abu da mutum zai samu a sauƙaƙe a cikin wannan duniya ba tare da ya sha wuya ba. Ni kam sai yanzu na gane cewa mahaifina ya yanka mana kazar wahala wacce gata za ta zame mana dole mu fige ta. Haƙiƙa duk wanda bai damu da abubuwa uku ba a cikin duniya da ya gama morewa. Abu na farko shine mulki, sai duniya, sai kuma na ukun su wanda ba sai na faɗa ba. Ko da ya dinga ta zo nan a zancenta, sai jarumi da Rusi ya ci ya ce, ai na ukun nasu shine mata, ko ba haka ba ne? Yazina ta murzuke fuska ta yi shiru, ita kuwa Sarila sai ta bushe da ta ce, ka tona mana asiri, ai kamata yi ka yi shiru da bakinka, amma yanzu da ka faɗi za ka iya sa wasu su tsorata da mu su yi taka tsantsan kuma su ƙi baiwa mace yardarsu ko cikakkiyar soyayyarsu a gare mu. Ko jin wannan batu sai jarumi da Rusi ya murmushi ya ce, ai kukan kurciya ma jawabi ne ga mai hankali. Yana gama faɗin hakan sai ya je ya kama dokinsa ya haye, sannan ya dube su duka ya ce, wata 7 fa ba kwana 7 ba ne, saboda haka sai ku zo mu kama hanya domin himma ba ta garago. Gama faɗin hakan ke da wuya sai da Rusi ya kaɗa linzamin dokinsa ya yi gaba. Cikin sauri Salila, Yazirina da Mujahid ma suka hau kan nasu dawakan suka bi shi. Ni ma ganin sun hau kan dawakan su yasa na dakata a nan. Kada ku manta kuna sauraron littafin Taskar Ajali, littafi na 4 daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% a tashar Hausa Mobile TV. Jama'a waɗanda ba su yi mana subscribe ba kuma suka tsinci kansu a wannan tasha tamu kuma a wannan lokaci, sai a yi ƙasa za a ga jan rubutu a rubuta subscribe, sai a danna kan wannan subscribe ɗin, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora su a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mujahid sai ya zaburi nasa dokin da gudu ya riski jarumi da zuciya ce, wai shin me kake nufi ne da kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa? Ko da jin wannan tambaya sai da zuciya masa murmushi ya ce, kada ka damu ya kai abokina, da sannu za ka ga abin da wannan kalma take nufi da idanunka. Kawai sai da Rusi ya shiru bai ƙara cewa komai ba, ya ci gaba da tafiya. Duk wannan magana da su da Rusi suke yi, Sarila da Yusufina ba su ji ba, domin suna bayan su da kimanin tazarar taku 5 sun jero bisa dawakan suna tafi suna hira. Inda Yazina ta dubi Sarila kawai sai ta bushe dariya. Ko da ganin haka sai Sarila ta dube ta a fusace ta ce, menene kuma abin dariya a fuskata har da za ki kalle ni ki kama ƙyaƙyatawa? Da jin wannan tambaya sai Yazina ta ce, ba wai wani abu na gani ya bani dariya a fuskanki, kawai mamaki nake.
Mamaki ne ya turnuƙe ni bisa ganin yadda wai yanzu ni da ke muka jera muke tafiya har muna hira cikin kwanciyar hankali da nishaɗi, alhalin mun kasance abokan gaba masu farautar rayuwar juna. Wai dama ashe akwai ranar da za a sami wannan sulhu a tsakaninmu? Ko jin wannan batu sai ita ma Sagila ta bushe da dariya, sannan ta ce, ai wannan sulhun namu na dole ne, saboda idan ba mu yi shi ba dukkaninmu za mu yi asarar abin da muka fito nema. Ni babban ma abin da ya ɗaure min kai shine yanzu dai ga taswirori biyu a hannunki, kuma ni ma ga tawa a jikina, amma duk sun zama na banza domin tun dama ba da su za mu yi amfani ba. Kai lamarin wannan baƙon jarumi akwai al'ajabi. To wai shin ma ta yaya aka yi san a inda ƙoƙon taskar ajali yake, alhalin mahaifina ya ɓoye shi yadda babu mai iya gano shi face da wannan taswirar guda uku? Ko da jin haka sai Yazirina ta numfasa ta ce, ba ki mamakin irin ɗan jarumtakarsa ba, sai mamakin yadda ya gano inda ƙoƙon taskar ajali yake. Ni ba ma wannan ba, akwai abu guda da nake tsoro. Wai shin bayan ya kai min ƙoƙon taskar ajali, idan kuma kika yi ƙoƙarin shammatarsa don ki kashe shi kika kasa fa, me kike tunanin zai biyo baya? Da jin wannan tambaya sai Sagila ta yi murmushi ta ce, ta yaya ma haka za ta faru? Ai da ganin jarumi Darusu mutum ne mai yadda da miƙa amana, saboda haka ba zai taɓa tunanin cewa za mu ci amanarsa ba. Yazina ta yi ajiyar zuciya ta ce, to shikenan, wannan abu dai mace ce da aiki, ba a san abin da za ta haifa ba. Akwai wani abu da nake tunani, wai shin ba kya tunanin cewa manyan sarakuna suna nan suna yi mana kwanton ɓauna? Ke kin sani cewa ba za su taɓa zuba mana ido ba, kawai suna ji suna gani har mu mallaki wannan dukiya mu zo mu mallaki komai nasu. A yanzu haka ina ji a jikina cewa suna biye da mu a cikin wannan tafiya ba tare da mun sani ba. Ko jin haka sai Sagila ta bushe da ta ce, saboda me zaki damu kanki kan abin da bai kai darajar sauro ba a nauyi a kan tafin hannunki? Kin sani cewa inda sarakunan duniyar nan kaf gami da gaba ɗayan bokayen duniya da jaruman duniya za su taru a nan domin su yaƙe mu, ni kaɗai zan iya kashe su a cikin ƙanƙanin lokaci. Ko jin haka sai Yazirina ta jinjina kanta ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Haka dai sai Yazirina suka nausa cikin daji suka yi tafiya ba sa tsayawa face idan jarumi Darusu zai gabatar da sallah ko kuma idan ɗayansu na son ya kawar da wata buƙata, wato dole a tsaya. Shi kuma duk inda mutum zai zagaya domin kawar da buƙatar tasa sai an caje wajen an tabbatar da cewa babu wani abu mai cutarwa a wurin. Amma banda jarumi Darusi, domin shi komai duhun waje da surƙuƙinsa, kawai kunna kai yake yi ciki yana karanta addu'ar neman tsari a cikin zuciyarsa. Mujahid da Yazirina Sagila kuwa suna matuƙar mamakin yadda jarumi Darusi ke yin ganganci da rayuwarsa haka. Abin da ba su sani ba shine ya dogara ne da Ubangijinsa 100%, ya yi imanin cewa zai kare shi daga dukkan abin ƙi. Sai da su jarumi Darusi suka share kwanaki 3 suna ratsawa ta cikin mugayen dazuzzuka ba tare da sun haɗu da wani mugun abu ba. Abin da ya ɗaure wa su Yazirina kai shine ganin yadda Darusi ya ringa kuɗawa da su cikin surƙuƙi iri-iri, kuma kafin a je wani sai ya gaya musu cewa za a riski abin da ke wajen. Idan ya ce akwai tsauni a nan gaba, tafiyar kimanin rabin sa'a na isa wurin kuwa sai su ga tsaunin, hatta girman tsaunin da yanayinsa sai ya shaida musu. Haka ma tsirrai ko fadama ko dutse ko kogi. Darusi ya san komai da ke cikin dazuzzukan tamkar a rubuce suke cikin ƙwaƙwalwarsa. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. A ranar kwana na uku ne dab da faɗuwar rana suka iso wani wuri mai yanayi iri daban da na sauran dukkan dazukan da suka wuce a baya. Wurin fili ne fetal cike da yashi tamkar sahara. Akwai tsirarin bishiyoyi a wajen. A can gaba kuma kamar tazarar zira'i 45 akwai wani ƙaton dutse wanda ƙasansa kogo ne, kuma gaba ɗaya dutsen a lulluɓe yake da bishiyoyi masu rassa da ganyaye. Don hakan wajen ya yi matuƙar duhu, mutum bai isa ya hango abin da ke wajen ba ko cikin kogon dutsen, sai mutum ya bi ta gefen wannan kogon dutse sannan zai iya wucewa zuwa kan hanyar da za ta kai shi daji na gaba. Kawai sai su Mujahid suka ga jarumi Darusi ya ja linzamin dokinsa ya tsaya, sannan ya sauko daga kan dokin nasa. Ko da ganin haka sai duk su ukun suka ja linzamin dawakan nasa suka tsaitsaya. Mujahid ya dubi Darusi cikin alamun rashin fahimta ya ce, me yasa ka tsaya a nan? Darusi ya ce, dalili na farko shine lokacin ibada ta ya gabato. Dalili na biyu kuma ina son na ba ku dama ne Ku yi duk irin shirin da kuke ganin za ku yi domin fuskantar bala'in da ke cikin wancan ƙoƙon dutse. Domin ba ku isa ku iya wucewa ta gaban dutsen ba ba tare da kun fafata da abin da ke ciki ba. Ko da jin wannan batu sai cikin Mujahid ya ɗori ruwa, tsoro ya baibaye shi ya ce, "Ka sani cewa ni ba jarumi ba ne, don haka kada ka bar ni da ƙarfina." Ko da jin haka sai jarumi Darusi ya murmushi ya ce, "Ai babu wata kariya da zan baka a yanzu tunda baka yi imani da Ubangijina ba. Kamar yadda na faɗa da farko, ba zan taimaki ɗayanku ba face na ga muraran zai rasa rayuwarsa. Kada ka manta da cewa kai shahararren ɓarawo ne mai ƙarfin sihirin tsafi da ka gagari a kama ka a wannan nahiya. Saboda haka ka yi amfani da ƙarfin sihirin naka a nan ka ceci kanka." Ko da gama faɗin hakan sai Darusi ya ɗauki butar alwalarsa daga cikin jakar guzurinsa ya nufi gefe ɗaya ya tsugunna domin ya yi alwala. Mujahid ya rugo gare shi ya durƙusa dab da shi ya ce, "Wace irin masifa ce a cikin wannan ƙoƙon dutsen?" Darusi ya ce, "Ni fa kuna bani mamaki. Yaya ni ne nake baƙo a cikin wannan nahiya taku a ce na fi ku sanin sirrin dazuzzukanta? Ku ka tuna fa cewa ba wani nisa muka yi ba a cikin wannan tafiya daga cikin birnin ku, tafiyar kwana 3 kacal a tsakani. A matsayinka na gawurtaccen ɓarawo ya kamata a ce ka san komai da ke cikin dazuzzukan da suka kewaye ku." Mujahid ya ce, "Ai ni ba ɗan fashi ba ne, ba mai ɓuya a cikin daji ba mai ɓuya a cikin daji, a cikin gari nake sata ta inda ya gagari ɓarayin da ke shiga daji." Ko da jin haka sai jarumi Darusi ya yi shiru ya ci gaba da alwalarsa. Ko da ya zo rage shafar fuska sai ya juya wasu Mujahid baya ya wanke fuskar tasa, sannan ya hattama alwalar tasa ya ɗauko buzunsa ya tayar da sallah. A daidai wannan lokacin Sagila ta ya fito Mujahid da hannu ya zo gare su ita da Yazirina, ta yi masa wani irin kallo cikin murmushi mai ɗauke da alamar tambaya. Ta buɗe baki da nufin ta yi masa magana, amma sai Yazirina ta yi rub ta sha gabanta saboda kishi ne ya turnuƙe ta, ta dube ta ce, "Ba na son na ga wata alaƙa na ƙulluwa tsakaninki da Mujahid." Ko da jin haka sai Sagila ta bushe da ta ce, "Saboda Mujahid mijinki ne ko kuwa saboda ya kasance ɗan uwanki ne?" Yazirina ta ce, "Babu ɗaya cikin biyu, kawai saboda ban yarda da ke ba ne, domin a koyaushe za ki iya yaudarar mu ki cutar da ɗayan mu." Sagila ta yi murmushi ta ce, "Ba gaskiya kika faɗa ba, kishi ne kawai ya turnuƙe ki saboda kina ganin cewa ni ma ina son sa ko?" Da jin haka sai kunya ta kama Yazirina ta ɗan kau da kai, ita kuwa Sagila sai ta ci gaba da bayani tana mai cewa, "Kada ki damu, ni a rayuwata soyayya da aure ba su zame min dole ba, ina yi ne kawai, ina iya kawar da su daga raina nan take. Kai Mujahid, wai shin me kake tattaunawa ne kai da Darusi? Wannan shine kaɗai abin da nake son tambaye ka." Ko da jin haka sai Yazirina ta ɗan saki ranta ta yi guntun murmushi. Mujahid ya ce, "Ya gaya min cewa mu yi shirin tunkarar masifar da ke cikin wancan ƙoƙon dutse da ke gabanmu. Kuma da na tambaye shi kowace irin masifa ce, sai ya ce da ni wai za mu ganta da idanunmu." Ko da jin wannan batu sai Sagila ta bushe da dariyar mugunta ta ce, "Yanzu akan haka ne na ga duk ka wani firgice, to koma dai kai ba za ka iya yin komai ba. Ai ka sani cewa ni da Yazirina ba za mu taɓa barin wani abu ya cutar da kai ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga jarumi Darusi ya idar da sallarsa ya shafa addu'a, nan take ya miƙe tsaye da sauri ya naɗe buzinsa ya sanya cikin jakar guzurinsa ya hau dokinsa ya dubi Sagila ya ce, "Ku zo mu ci gaba da tafiya." Kafin ɗayansu ya wani yunƙuri tuni Darusi ya kaɗa linzamin dokinsa kuma ya zara takobinsa ya nufi inda wannan ƙoƙon dutse yake yana karanta wata addu'a ta musamman a cikin ransa. Ita kuwa Sagila sai ta bi shi da kallo cikin harara ta daka tsaki ta ce, "Ni fa na tsani wannan mutumin, baya magana sosai kamar kurma, baya yi mana bayanin komai, ya bar mu cikin duhu, sannan kuma ya ƙi yarda mu ga fuskarsa. Ni dai ina kyautata zaton cewa shi mummuna ne na ƙwarai, shi yasa baya son mu ga fuskarsa." Tana gama faɗin hakan sai ta yi sauri ta kama dokinta ta ɗane, kuma ita ma ta zara takobin da ta yi bayan Darusi. Take Yazirina ta nufa mata baya. Mujahid ne na ƙarshe kuma kana kallonsa za ka gane cewa a tsorace yake, domin akwai alamun firgici a kan fuskarsa. Lokacin da ya rage shaura bai fi taku 10 tsakanin ƙafafun dokin Darusi da wannan ƙoƙon dutse, sai ya rage saurin tafiyar dokin nasa kuma ya ƙura idanunsa sosai akan ƙofar ƙoƙon dutsen. Su masu Sargila sai suka yi koyi da shi.
Sai da Darusi ya ɗan gifta ƙofar ƙoƙon dutsen. Sai da Darusi ya ɗan gifta ƙofar ƙoƙon dutsen kaɗan, sannan wata ƙatuwar macijiya mai kawuna 71 ta jeho kawunan nata gaba ɗaya waje daga cikin ƙoƙon dutsen, amma sai kawunan suka tsaya cak kuma suka ƙura wa jarumi Darusi idanu, aka fara kallon kallo tsakaninta da shi. Sarila, Yazirina da Mujahid kuwa ko suka yi arba da wannan macijiya mai tsananin girma da munin fuskoki guda 71, sai suka firgita ainun, domin ko a labarai ba su taɓa jin labarin irin wannan macijiya ba. Duk da tsananin jarumtakar Sarila da Yazirina, ba su sa'ad da suka ja linzamin dawakansu ba suka ji kamar su ruga da baya. Shi kuwa Mujahid jikinsa ne gaba ɗaya kama karkarwa, ya yi wuf ya matsa kambunsa na tsafi domin ya ɓace. Amma sai sihirin nasa ya ƙi ya yi aiki. Al'amarin da ya matuƙar ƙara razana shi kenan, ya sadaukar da cewa lallai yau dai ranar ajalinsa ta zo. Sai da jarumi Darusi ya wuce gaban wannan macijiya har ya ba ta ‘yar tazara suna kallon kallo, ita ba ta kawo masa wani hari ba, shi ma kuma bai yi wani yunƙurin kai mata hari ba. Haƙiƙa masu iya magana sun ce sun yi gaskiya da suka ce babban goro sai makokin ƙarfe. Tsakanin wannan macijiya da jarumi Darusi kar ta san kar ne, domin a wancan karon sun yi baƙin gumurzu, ta sha baƙar wahala a wajensa, shi ma ya wahala, amma shi ya sami damar hallaka bai kashe ta ba, ita kuma ta kasa hallaka. Tsakanin wannan macijiya da jarumi Darusi kar ta san kar ce, domin sun taɓa yin gumurzu a baya wanda suka wahala iya wahala, ya ba ta wahala, ita ma ta ba shi wahala, kuma ya samu damar hallaka ta amma bai kashe ta ba, ita kuwa ta kasa hallaka shi. A yanzu tana ganinsa ta shaida shi, don haka ne ta ƙi cutar da shi. A wannan lokaci akwai tabar raunukan da Darusi ya mata a sassan jikinta sun fi guda 100, shi kuwa rauni ɗaya ne ta yi masa da kaifin haƙorinta guda. A lokacin da ta kawo masa wani mugun sara ya goce cikin baƙin zafin nama. A wannan lokaci da farko sai da suka shafe sama da sa'a guda tana kawo masa duka da jilanta, kuma tana kawo masa sara da cizo da bakunanta, duka yana gocewa cikin baƙin zafin nama, yana kaɗe su da hannayensa da takobinsa da kuma ƙafafunsa. Darusi yana wannan jarumtaka ne da zallan ƙarfin damtsansa da kuma zafin namansa. Ita kanta wannan muguwar macijiyar ta yi matuƙar mamakin Darusi, saboda wannan ne karo na farko da ta haɗu da wani mahaluki da ya gagare ta kashewa a cikin daƙiƙa 2, walau mutum ko aljan ko kuma dabba. Shi kawai Darusi ransa ne ya ɓaci da ya ga kaifi da tsini ba sa tasiri a jikin wannan macijiya, domin duk sa'ad da ya sare ta ko ya soka mata takobinsa, sai ya ga jikin nata ko ƙauzanewa bai yi, sai dai tartsatsin wuta ya tashi, amma kuma naushin da yake gabzawa macijiyar akan fuskokinta da hannayensa da ƙafafunsa suna ɗimauta ta, domin ji take tamkar dutse ake maka mata. Nan da nan ya sa idanunta suka rinƙa kumbura, farar fatar gefen idanunta ya rinƙa ɗorar ruwa. Kafin sheɗewar sa'a guda macijiyar ta jigata ainun, ta fara wani irin nishi na wahala. Babu shiri macijiyar ta ja da baya tana haki kamar ranta zai fita. Suka sake ƙura wa juna idanu a lokacin da Darusi ya gyara tsayuwarsa kuma ya riƙe takobinsa da hannayensa biyu, ya fara karanta wata addu'a ta musamman a cikin zuciyarsa. Ita kuwa macijiyar sai ta fara tattaro dukkan dafin da ke cikin jikinta zuwa haƙoranta, kuma ta ɗago gaba ɗayan kawunanta sama. Kawai so take ta kawo wa sassan jikin Darusi sara da dukkan kawunan nata a lokaci guda. Cikin shammace gami da amfani da dukkan zafin namanta, sai macijiyar ta kawo wa Darusi sara da kawunan nan nata. Kawai sai gani ta yi Darusi ya daka tsalle sama da baya tamkar wani tsuntsu ne ya sure shi. Kawunan nata suka doki ƙasa gaba ɗayansu, take ƙasar wajen ta daddare, wata baƙar mugunyan kumfa ta jiƙe ƙasar wajen tamkar baƙin shuni aka zuba, har wani irin tururin zafi ya rinƙa tashi a wajen. Ba komai ne ba wannan face masifar fitar dafin macijiyar. Shi kansa Darusi da ya kalli wajen da macijiyar ta sara da bakunan nata, bai san sa'ad da ya yi wa Allah godiya ba a cikin ransa, saboda ya tabbatar da cewa inda a jikinsa bakin macijiyar ya sara, da tuni tasa ta ƙare. Ko da macijiyar ta ga jarumi Darusi ya tsallake wannan mugun hari da ta kawo masa, sai ta firgita da al'amarinsa, ta dube shi ta buɗe bakinta na gaskiya guda ta ce, "Ya kai wannan hatsabibin bil'adama, kai kuwa waye bokanka a cikin wannan duniya?"
Da wani irin tsafi kake yin aiki, kuma wane ne ya baka horon yaƙi? Ko da jarumi Darusu ya ji macijiyar ta buɗe baki ta yi wannan magana, sai ya gane cewa ba dabba ba ce, lallai aljana ce ta rikide zuwa wannan siffa. Don haka sai ya dube ta a fusace ce, ya ke wannan shaiɗaniyar aljana, ke kuma menene dalilin ki na rikida zuwa wannan mummunar siffa, kuma akan wani dalili kika yi ƙoƙarin hallaka ni? Sai kin bani amsar tambaya ta, sannan ni ma zan baki amsar tambayar da kika yi mini. Kuna jin haka sai macijiyar ta bushe da wata mahaukaciyar dariya mai kama da saukar ƙaranƙwar wacce babu daɗin ji. Sannan ta ce, yaro, ka bar ganin mun yi gumurzu har na tsawon wannan lokaci ban sami nasarar hallaka ka ba. To ka sani cewa shiri na babba ne, yanzun nan kuma zan nuna maka hakan, domin ni murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Turka shi. Sai mu haɗu a littafin Tarkar Ajali, littafi na 5, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. To kada ku manta cewa kuna sauraron wannan littafi, littafin Taskar Arewa daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. A yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa ta yadda idan muka ɗora sabon littafi za a riƙa sanar da ku a duk inda kuke. An bar ku lafiya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.